Bismillahirrahmanirrahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Batul kashi na 11. Idan kin isa gida, ki tanaji bayanin da za ki yi wa Momi, domin hannun ta zo ta same ki kina bacci. A razane na jiyo idanuwa na kamar za su faɗo. Mugun tsoro ya bayyana a cikinsu. Ɗage min gira ya tura duka yatsunsa cikin sumata, tare da ƙirƙirewa da dariya. Sai kawai na fashe da kuka, na dawo inda na tashi na zauna. Ina ci gaba da kuka mai sauti tamkar wacce aka daka. Me damuwarki, Batul? Shiru nai. Ke da waye? Nan ma shiru nai. Ba ki san Mamun da aure ko? Ɗau kai ne na zuba masa idanuwa, hawaye na sauka a saman kumatuna. Yatsunsa biyu ya sanya yana share min. Kawo da kai ne cikin harbawar zuciya domin hakan ya tuno min da abin da ya faru ɗazu. Amsa min Batul, idan har baki sona da aure zan janye. Amma ki sani ruhina bai taɓa jin ƙaunar wata ɗiya mace ba sai ki. Soke kaina ne tsakanin ƙafafuwana ina sauke ajiyar zuciya. Ni da tausayinsa gami da kunyarsa da nake ji, ban ji zan amincewa aurensa. Tashi ki tafi gida, kada Mummy ta biyo ki. Dama bata zo ba kace min ta zo? Na mata ina kallon ƙofar fita. Eh, tsokana ce, sai kawai kika soma kuka kamar wata baby. Murmushi ne tare da goge fuskata na dube sa. Afuwan yayin Mamun. For what? Motsa yatsun hannuna ne suka yi ƙara. Tamkar mai raɗa na ce, ban shirya aure yanzu ba, kada na ɓata maka lokaci. Reason? Ya furta cikin kafe ni da kallo. Hakan nan kawai, lamarin aure baya cikin mind ɗina. Amma ban ce ba zan yi ba, zan yi dan lokaci yayi. Kina da matsala, Batul. Na me? Tashi ki je gida, za mu yi maganar later. Dama a jirace nake, ai kamar ce a hanzarce. Ina mai jin kamar ban kyauta masa ba. Ko da na isa gida, Momi na samu zaune cikin falo. Gabanta na isa na zauna tare da sauke kaina ƙasa. Momin Dad, ɗago ki kalle ni. Ɗagowa ne amma muna haɗa ido, na yi hanzarin sake maidawa ƙasa. Me ke faruwa? Idanuwan kika sunguma. Me ke faruwa? Idanuwan ki suka kumbura, alamun kin yi kuka. Ba komai, ciwo suke min. Ban san ki da ƙarya ba, Batul. Ba kya ra'ayin Mamun shi ma ko? Shiru nai. Kin samu zuwa gidan mamin ki kuwa? Ta canza maganar. A'a, ban je ba. Jin bata kuma magana ba yasa na tashi na haye sama. Wanka ne na rama sallolin da aka biyo ni, na kwanta a wurin raina babu daɗi. Zazzaɓi ne yake son kama ni, ga ruhi na cike yake da tunanin makomana idan har mutumin da na mara aljanni. Sosai nake cike da mamakin tsoron da nake ciki kuma akan namiji wanda lamuransu bai taɓa damuna ba. Muskutawa ne, wataƙila dan ba jinsin mutane yake ba. Tura ƙofa aka yi na saurin kulle idanuwa na. Mommy ce ta shigo ta zauna saman stool. Na tashi na jingina da gado ina kallon ta cikin lumshewar idanuwa domin jin su nake sun min nauyi. Momin Dad, ki ji tsoron Allah, ki gyara halayenki na koran duk wanda ya nuna yana son ki da aure. Kin ga Baffa Ahmadu ɗazun ya kira ni ta zazzaga min masifa. Wai nake mara miki baya kina abin da kike so. Da haka yana nan zuwa ya samu daɗin ku. Na san zuwansa ba alkhairi ba ne domin daɗin ku ba zai bashi damar hukunta ki ba. Sannan Baffa zai ɗaura laifin kan kowa sai gare ni. Ba zai ɗaura laifin kan kowa ba sai gare ni. Ya koma ya ci gaba da ɓata min suna ganin na mallake musu ɗan uwa. Sai ta ja fasali cikin muryar rarrashi ta ci gaba. Don girman Allah Batul, ki amince da Mamun. Ko da ba kya son shi, ina son ki amince masa. Daga baya za ki so shi, insha Allah ba za ki da na sanin aurensa ba. Shiru ne ina zubar da hawaye. Ta sauko ta dafa kaina. Momin Dad, faɗa min wasu kalan mafarki kike yi? Ina yawan yin sallah da kuma yin wanka ko kuka. Ina yawan yin sallah da kuma ina wanka ko kuka. Ba kya yin na wani yana kwanciya aure da ke? Ban taɓa yin sa ba tun tsawon rayuwana. Ikon Allah. Shin ke wane kalan miji ranki ke burin samu? Babu fa, dan ni ban taɓa rai ga irin mijin da nake son aura ba. Abin da dai na sani, namiji da lamuransa ba sa burge ni. Kenan ba kya sha'awar yin aure? Murmushi ne na lafiya jikinta. Ina sha'awar sa Momi, amma bana jin zan yi na soyayya. Ya Rabbi ya kawo miki ɗauki, domin haƙiƙa lamarinki da alamun tambaya. Babu komai Momi, kawai haka Allah ya halicce ni. Ya tsame ni daga afkawa wahalar rayuwa ta fannin soyayya. Ranar da zaki samu kanki cikin sa ina tausaya miki. Wayyo Momi, ki bari kada bakinki ya kama ni. Ai kam da na fi kowa murna. Bari ma na ga kin makance akan yaro na Mamun. Jiya kai ne gefe, ba komai nake gani ba sai fuskan mutumin da na mara mai kama da Larabawa. Mun da kan maganar mu na ɗazun. Me ya faru kika yi kuka? Samun kaina ne da kasa ɓoye mata. Test na sanar da ita abin da ya faru. Kuma sai lokacin na tuna da inibin da na siyo wa Daddy yana cikin mota.
Domin tunda na cilla shi a backseat ban kuma bi ta kansa ba. Na sha mamakin faɗan da Momi ta rufe ni da shi, wanda sai ni da na sanin faɗa mata lamarin. Gan ta ƙi daina faɗan sai na saka mata kuka, duk da hakan ba ta yi shiru ba. Baki kuka ba sai ya wayo ki domin ɗaukar fansa. Wa ya sani ma ko aljani kika gamu da shi? Wayyo Momi, ki daina faɗar haka. Tsaki ta ja ta fice a fusace, lamarin da ya kuma sanya ni ƙara sautin kukana. Na kwanta a kan dadduma na yi ta rerawa har sai da na ji kaina ya soma sarawa. Sannan na tsagaita ina sauke ajiyar zuciya. Zazzaɓin da nake ji ya soma bayyana, wanda na tabbatar har da yunwa, domin rabona da abinci tun daren jiya. Da sassafe na fice ban karya ba, gashi na gamu da lamura mabambanta wanda suka kewaya ni na kasa cin komai. Momi ce ta dawo ɗauke da ƙaramin tire ta zauna gefe na cikin tsare gira. Tashi ki ci abinci domin na san ba abin da kika ci sai kuka mara amfani. Tunda aikin gama ya gama, kin yi abin da ranki ke so ba tare da nazari ba. I'm sorry Mommy, insha Allah ba zan ƙara ba. Kuma idan na kuma haɗuwa da shi zan ba shi haƙuri. Ya wuce, tashi in baki abinci kafin kishiyarki ta dawo masjid. Tashi ne ina murmushin yaƙe domin na san Abdul take nufi, kuma hakan shi ke nuni da ta sako kenan. Kafin na kammala cin abincin ta yi min nasiha mai ratsa jiki, sannan ita ma ta nuna abin da ya yi min bai kyauta ba, amma hukuncin da na yi masa abu ne mai haɗari, don haka na kiyaye sake aikata hakan nan gaba. Insha Allah Mommy, ban ƙara faɗa da wani. Allah ya so hakan. Amin. Bayan shayi din muna zaune a falon domin Daddy ya ce a falon zai yi dinner. Mommy, Daddy tare da Jalal sun mai da hankali wurin cin abinci, yayin da ni kuma na kwanta kan cushion ina chat da Fauza wacce take gidan Aunty Kubra. Sallamar sai sa na tashi zaune, gabana na faɗuwa. Kallo ɗaya ya min ya ɗauke kai. Wurin su Daddy ya isa. Saƙa yadda zan bar wurin nake yi, na ji hucin zamansa kusa da ni. Ta gefen ido na kalle shi yana riƙe da glass cup wanda ya ɗebo fura. Sarauniyar kuka, barka da dare. Ban ansa ba, na kalli wurin su Momi, idanuwan Abdul na kanmu. Dakuwa ne masa ya ƙyalƙyale da dariya, wanda faruwa hakan ya ja hankalin su Momi ya dawo kanmu. Ina hango murmushin jin daɗi da Momi ke yi. Daddy kuwa faɗa ya rufe Jalal da shi. Kin haɗa mutumin na da Daddy ko? Baya da kunya ne, domin rashin kan gado kawai sai so mu yi wa mutane dariya. Dan ya kalle ki shine rashin kunya? Eh, domin ya fi kowa sanin ban san yawan kallo. Amma na ga kina kallon mutane ai. Ko da yake naki irin na munafukai ne, kallo ta gefen ido. Ban san sanda murmushi ya kubce min ba, domin jin sharrin da ya liƙa min. Kin yadda kenan kina irin kallon? A'a fa yaya, ban da sharri. Gyara zama ya cike da nishaɗi ya amsa. Gaskiya ne zance na, domin ko yanzu irin kallon kika min, amma sai kike nuna kamar baki ganni ba. Yaya kenan, kawai dai faɗa kai, amma ni bana kallon mutane. Sai aljanu? Kai yaya, ana zaman lafiya, mene na an fito jinnu? Dariya ya ci gaba da kurɓar fararsa. Tsawon mintoci 10 muna zaune ba wanda ya sake magana. Ganin mu kaɗai muka rage a falon sai na miƙe domin hayewa sama. Hannuna ya riƙe. Me hakan ke nufi, Batul? Ba kya son Mamun faƙat? Me hakan ke nufi, Batul? Ba kya son Mamun faƙat? Ba ki buɗe babin yi masa yawo da hankali ba. Na sanar miki ba zan riƙe ki ba domin na san komai nufin Allah ne. Takura miki sai kin amince da ni ba shine manufana ba. To me yasa ka sanarwa da Momi zance idan har ka san haka ne manufarka? Jan hannu na yi na zauna, ya matse hannuna da ƙarfi na kalle shi. Wallahi ƙarshen rantsuwa kenan ban sanar da ita ba. Sai dai Sadiq ya sanar mata domin da shi na yi magana, sai ko Fauza da take zaune a wurin, kuma na san ba za ta faɗa ba tunda har yanzu ban ji mama ta min maganar ba. To zance mai Daddy da Abba za su yi? Oh Allah, yaushe Batul ta koma aikin Fauza ne? Sauke kai ne ƙasa ina murza my forehead ɗina da free hand ɗina. Abba da Daddy magana auren su Sadiq za su tattauna, da fatan yanzu hankalinki ya kwanta. Sauke kai ne a hannun cushion, wani nutsuwa yana sauka ruhina domin fargaba na a ce magana auren mu za su yi. Ko kina son na kai magana ma wurin su ne? Kallonsa ne ya ɗage gira, ɓata rai tare da miƙewa. Shi ma tashi ya sha gaba na fuska a haɗe ya ce, mun zauna sau biyu kin ƙi min magana. Ɗaya wanda zai bani amsar matsayina. To ki sani a zaman mu na uku dole a samu matsaya. Yana gama faɗa ya fice. Komawa ne na zauna jiki a saliɓe. Na ɗaga kai sama na tsira wa silin ido. Momin Dad, Mamun alkhairi ne a gare ki. Da aka amince masa zai ƙara haskaka zukata mabambanta. Ciki kuwa har da nawa da na dadinki. To Momi, abin da kike so ni ma ina son sa. Ban son ki amince masa don tursasawa na. Ina dai baki shawara ne a matsayina na mahaifiyarki.
To Momi, zan yi nazari, da fatan komai na sanar miki akai za ki fahimce ni. Insha Allah. Fadawa jikinta ne cike da murmushi domin na san karatun ruhi na amintacce ne wurin momi na. Ƙarfe 1 dare ƙaran waya na ya tashe ni bacci. Sam na manta ban kashe ba. Kamin na ɗauko kiran ya yanke, har zan kashe wani kiran ya kuma shigowa. Namba ce babu suna. Ba tare da tunanin komai ba na ɗauka cike da jin bacci. Oh Miss My Batul. Ce nake yanzu kina club sai na ji bacci kike yi. Salim, ciwon hauka na damun ka ko? Ubanki ke hauka, wawuya kawai. Wallahi sai na shayar da ke mamaki sun. Allah ya baka lafiya, domin alamu ya nuna yau baka sha maganin ka ba. Kafin ya sake magana na kashe wayar baki ɗaya. Oh ni Fatima, wai me gami na da Salim ne? Ina ga zan ajiye aiki, wataƙila hakan zai sama min da ‘yanci. Haba, idan kin ajiye aikin dan shi yayi galaba akan ki kenan. Aiki nuna masa matsayinki ya fi gaban tunaninsa. Ki bi damar da aka baki ki mulke sa ko da na watanni ne ta hanyar sanya idanuwa akan ayyukansa domin nuna masa ko a kaifin basira kuna da bambanci. Baccin da ban koma ba kenan na ɗauro alwala na hau sallaya. Sai da na sallaci asubahi sannan na kwanta. Hakan ya sa na makara domin sai ƙarfe 11 na isa ofis. Habibu na samu zaune da wasu baƙi. Ganin isowa na ya sa ya tashi da sauri. A'a, gaba da su Habibullahi in duba mami. Ai zuwa yanzu jirgin su ya sauka, ya amsa min. Kai na motsa tare da wucewa ofis ɗin. Ba tare da na ce da baƙin kanzil ba. Kallon da suke bina da shi ya sa na ƙi kula su. Amma idan ita ce Batul ɗin da kake bamu labari, kyawun mu'amalarta, to ka faɗi son ranka yallaɓai. Domin sam bata yi kama da mai sauƙin hali ba, balle mu'amalar arziki. O Aliyu, ka cika shiga lamarin da babu ruwanka. Ni kam takunta yayi min 100%. Saboda idan bata zama mai izza da ɗagawa ba, ai mu kanmu sauna za mu kira ta domin da sanda ta shigo ta soma washe mana baki, na tabbata kai ne mutum na farko da zai soma zaginta ta hanyar kiranta ballagaza ko mara aji. Ka gane Mr. Amir, mu a yi zancen Hajiya Batul, mun yi abin da ke gabanmu, cewa Habib. Tashi Aliyu ya fice, Amir ya ja tsaki ya fuskanci Habib, suka ci gaba da tattaunawa dalilin zaman su. Ina zama kiran mami na shigowa wayata, ɗauka ni cikin shagwaɓa. Mami, sai kika tafi ba sanarwa? Afuwan dota, Abdul Ahad ne lamarin sai shi. Cikin dare jiya yasa aka yi bukin jirgi, san bai sanar da ni ba. Sai da misalin 9 na safe. Bayan ya gama shiryawa ya ce in taho mu je, sauran rabin awa 10 ya cika. Wallahi duk yadda na so zullewa ya ƙi bari. Kin ga mu isowar mu kenan gida, na ce bari in neme ki. Dariya lamarin ya bani. Oh dota, dariya kike min ko? Me halinki ya maida ni ɗiyarsa. Umarni yake bani rai a haɗe kamar soja a fagen fama. Dariya na kuma yi. Ayya mami, ki yi haƙuri, na san yana da dalilin yin haka. Eh fa, wai manufarsa kada in sake wa dangin ubansa su samu damar yi masa magana aure. Zancen kenan. Shi yasa na ce miki halayen ku ɗaya kike musawa. Domin shi ma amsar da ya bani kenan yanzu. Mami, ki gaishe min da shi kafin mu haɗu. Zai ji insha Allahu. Anti Batul, ni ba kya gaishe ni ko? Na san kayi ƙorafin Aisha ta autan mami. I'm sorry my Nisha, ya kike, ya school? Alhamdulillah, na kusa kammalawa na huta. Masha Allah, Allah ya nuna mana lokacin lafiya. Amin. Hope za ki zo Maiduguri taya ni murna idan time yayi? Insha Allah zan zo, ki gaishe min da Hajja. Tam za ta ji. Okay, bye. Tana riƙe da waya take cewa, Mami, Allah rashin son surutun Anti Batul har ya ninka na yaya AA. Shi yasa nake burin haɗa su aure. Mami, Husna fa na son yaya. Aiko ta ɗauko kanta matsala domin bata yi min ba, sam zubinta bai burge ni. Abdul Ahad bai son mace mai kalar fatar ta. Sai lokacin yayi magana domin tun kiran wayan mami yana zaune saman kuje. Aiko ta ɗauko kanta matsala domin bata yi min ba, sam zubinta baya burge ni. Abdul Ahad baya son mace mai kalar fatar ta. Sai lokacin yayi magana domin tun kiran wayan mami yana zaune ne a saman dining. Amshi naka Abdul. Mami ta ambata cikin tsawa saboda hango tahowar mahaifiyar Husna da dai kuma da alamu ta jiyo zancen. Ina aiki irin kulawar da mami ke bani nake tunowa one after the other. Mami hu ita dai idan bata haɗa lamarina da na Abdul Ahad ba, ba ta jin daɗi. Na ambata cikin raina. Simil ne ya kubce min. Mrs. AA yaron mami. Na furta hakan a fili. Ƙarfe 2 daidai na tashi domin ina son halartar taron bikin sunan takwaran momi, wato Zubaida Minal.
A bayan ɗakunan baccinsu muke zaune saman kujerar roba. A ɗan wani fili da aka yi don shaƙatawa. Abinci Fauza ke ci, ita ma isowa take nan daga wurin aiki. Wa kika mara jiya a bainar jama'a? Wanda ya kawo miki gulmin, me yasa biki tambaye shi ƙarin bayani ba? Sai da ta sha ruwa sannan ta amsa. Musab ne yake sanar min ɗazu. Shi ma abokinsa ya bashi labari. Tsaki na ja. Wallahi ni har na manta da abin da ya faru, kin wani tuno min. Eh mana, dole ki manta tunda kin san baki da gaskiya. Domin kawai ya taɓa miki gemu shine ya zama abin mari? Ko da zaki rama masa ne? A'a, amma zan faɗa wa yayi Sadiq ya hukunta ki, tunda ba kya jin magana. Marin mutane ya zume miki ɗabi'a. Banza ne da ita domin asalin takaici ta gama bani shi. Da masu sauraro, bari mu dakata a nan, ku tara da mu a zuwan kashi na gaba. Assalamu alaikum.